Faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga shirin sharhin jaridunmu inda muka je hutun rabin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai je ga zagaye na biyu domin tattaunawa tare da bakonmu a wannan rana. Malam, barka da dawowa.
To barka dai Malam Bakar. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin ɗan siyasa ne, wato mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar NNPP na wato nan birnin tarayya Abuja, Malam Sanusi Mustapha Ɗan Alaji, wanda ba bako ba ne ba a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. Ɗan Alaji, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To mu fara kallon wannan yunkurin ko sa'insa ko takun saƙa da ke tsakanin ECOWAS da a gwamnatin soja na jamhuriyar Nijar, wanda dai kusan za a ce tattaunawa ya soya citira, inda yanzu ana magana cewa in tattaunawa nan ta fuskanci tasgaro kamar yadda ake ci gaba da gani a yanzu, to babu makawa fa ECOWAS ta ɗauki matakin soja. In kuma za a yi haka fa, to rayuwar Bazoum ɗin na cikin haɗari, domin a yanzu haka ma sun fara barazanar a rayuwarsa.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Umar, wannan al'amari ya zama kamar shine babban maudu'i da kusan yake zagaya ƙasashen nan na Afirka ta Yamma, ECOWAS da ma Afirka, kai har ma da duniya. Domin ka kalli zaman da aka yi jiya, kai ka san wannan matsayar ko wannan fahimtar ba iya tarayyar ECOWAS ba ne kawai wadda shi President Tinubu ke jagoranta. Kuma abubuwan da suke tafiya, mu da muke bibiya akan al'amuran, kusan a wannan gaba ina yabawa matakai da shi President Tinubu ke ɗauka na tura farko ya fara amfani da makwaucin Nijar, wato na kud da kud, Muhammad Idris Deby daga Chadi. Ya ji ya ga ɓangarorin guda biyu, ya tattauna a kansu. Sannan ga irin ambasada Baba Gana Kingibe da su Janar Abdulsalam Abubakar, wanda dama aikin su ne, da shi mai alfasakin musulmi da aka saka saboda dai samun maslaha. Kuma Malam Umar, abin da ke ɗaura kai, kusan mabiyan addinan musulunci a arewacin Najeriya, kama daga Shehu Bauchi da ɓangaren Dr. Ahmad Gumi, ɓangaren Izala da shi ma Malam Ibrahim Zakzaky daga Shi'a, duka sun yi Allah wadare da matakan da ake ƙoƙari a ɗauka wanda ba sa goyon baya. To amma abin kira a nan a gare su shine duka abubuwan da suke faruwa a can ma jamhuriyar Nijar din, kusan an bar jaki ana dukan tanki.
Ana bugun Tanki, eh.
Abin da ya kamata da malaman nan su yi, da sun haɗu wannan sati 2 da ta wuce suna kira ga shi Abdurrahman Tchiani, wanda ya wannan wanda ya kama zaka ce ya garkuwa da shugaba Bazoum Muhammad, cewa ya duba al'umma shi, ya duba Allah da kan ya mulki a Nijar da kuma rayuwar al'umma ta shiga cikin zulumi da asara kala-kala.
Shi sojan.
Nijar ba su taɓa ganin masifa da kuncin rayuwa irin na sati 2n nan ba. Rahotanni suna cewa buhun masara na kaiwa 80,000, 70,000 kan iyakan Najeriya da Nijar. Kaga wannan al'amari ne ya kamata a yi ƙoƙari a yi ta yadda ake gaya ma Bola Tinubu, ake zuwa ana ziyartar shi, cewa ya sassauta kai, ya ɗauki matakai masu tsauri akan Nijar.
Kana nufin ya haƙura ya yi saranda kenan?
Shine kawai mafita yi. Idan ka kalli abin, ana yin juyin mulki a ƙasashen duniya da yawa bisa doron dalili. Watakan masana sun daɗe suna sharhi cewa ba su ga dalili da zai kawo a yi shugaba Bazoum juyin mulki ba.
Kwakwaran dalili dai ba, amma suna da dalili.
To ai ka kalli wasiƙar da shi ma shugaba Bazoum ya turo ma Amurka da ƙasashen duniya da suke neman kawo ma demokradiyyar Nijar tallafi. Wannan muna goyon baya. Mu 'yan demokradiyya ne tsintsa. Muna buƙatar tunda Allah ya bashi zango na farko, idan wannan Abdulrahman Tchiani yana ganin abubuwan da ake a jamhuriyar Nijar ba daidai ake ba, shekarar 61 a duniya, ya cire kaki in yi da taya. Shekara 3 mai zuwa, 2026, Allah ya kai mu masu zuwa, sai ya shiga ya faɗi manufofin shi ta hanyar demokradiyya, shi ma ya mulki Nijar. Amma wannan hanyar ban gamsu da cewa a zo a dasa kabilanci a ƙasa da ƙiƙi juna ba. Idan ka kalli abin, za a ga tun shekaran jiya an fara samun wasu rahotanni daga jamhuriyar Nijar, abin ciwo, abin takaici, daga ɓangaren kudanci, gabas maso kudu, irin ɓangaren tun daga yankin Agadez da wasu buza suka fito suka ce su ma Abzinawa za su yi nasu abin nan.
Abzinawa.
To kaga wannan shine ake ba da ƙofa.
Za su ɗau
Haka aka samu a Libya, kamar wasa kamar wasa, abin ya zama abin da ya zama. Kuma ai gani ga wani ai ya ishi wani tsoron Allah. Idan ka kalli masu mulki a Burkina Faso da masu mulki a Mali, me suka tsinana? Tarihin wannan gwagwarmaya ta shekara 100 zuwa yanzu a ƙasashen duniya, sojoji ba sa kawo zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Baƙin mulki ne da za ka ga al'amuran ci gaba ya kawo matsayin da wanda suke da gogewa ake nan an shi mulki. A demokradiyya za ka samu kowane role ana ɗauko na mutane ana ba su. A ɓangaren soja ba haka ba ne. Sau da haka matakan ECOWAS da suke ɗauka a jamhuriyar Nijar, ni ina goyon bayan matakan, saboda sun kawo cewa ga maslaha, ga maslaha, ga maslaha. Amma su abubuwan da suke ɗauka, su mahukunta a Nijar da suka yi kamar garkuwa da shugaba Bazoum, za ga suna nuna cewa ba sa neman kamar sassaucin na abin bisa diflomasiya.
Kamar ba sa ma tausaya al'ummar ƙasar kenan.
Ba sa yi. Saboda idan ka kalli yadda duk mutum da ke kallon rahotannin boda ta Nijar da Najeriya, wanda ita fa rayuwar Nijar, ina so in gaya wa al'ummar Najeriya, kacokan kashi 90 cikin 100 na al'amarin da ke wakana a jamhuriyar Nijar daga Najeriya ne. Kowane irin halin Nijar take ciki, ya kamata su saurari mahukuntan Najeriya.
To amma yanzu baka ganin kamar su shugabannin mulkin soji din sun fara ɗaukan wasu matakai kamar na naɗa firaminista na riƙon ƙwarya da kuma fara naɗa wasu ministoci na tafi da wasu al'amura? Baka ganin wataƙila ko ba a bi hanyar da misali ya kamata a bi domin sasanta da su ba ne?
Na ga abin da Prime Minister na Nijar ya faɗa, wanda yana ƙasar Faransa, da jiya wanda ya wakilci Nijar, Foreign Affairs Minister na Nijar. Idan ka kalla da kyau, za ka ga har jakadun ƙasashen duniya da suke wakiltar Nijar suna goya ma gwamnatin da aka yi garkuwa. Ba za ka iya cewa kai tsaye ta faɗi ba, tunda akan tattaunawa ake. Su kuma sojojin nan, ka anshi mulki ba ɓangaren tsaron iyakokinka a kulle, ɓangaren harkokin hada-hadar kuɗin, domin ƙasa ba ta ita kaɗai. Malam Umar, magana kan gaskiya.
Gaskiya ne.
Ƙasa ba ta ita kaɗai a wannan doron duniya din ba. Kana buƙata na, ina buƙatar ka.
Sosai kuwa.
Kamar yadda na faɗa, kuma duka harkokin da ke tasowa, tarihin nuna cewa ita Najeriya tana riƙe da Nijar a matsayin kanwa da kuma yar uwa. Duka al'amuran gudunmuwa za ka ga in ana kawowa, Najeriya ne farkon da ke kaiwa. So da ya kamata su shugabannin Nijar su duba wannan tsohuwar dangantaka da alaka da aka gina, wanda sama da shekara ba adadi tsakanin Najeriya da Nijar, musamman arewacin Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar. Dukkan malamanmu suna ta kira akan abu a sannu, abu a hankali, amma abubuwan da muke gani wanda al'ummar jamhuriyar Nijar suke yi ba abin jin daɗi ba ne da kwanciyar hankali. Kamar yadda na gaya ma tun farko, an bar jaki ana dukan tanki. Kamata a tashi tsaye ana addu'a da kuma kira ga waɗanda suka yi wannan juyin mulkin da su ɗauki rayuwar al'ummar Nijar, wanda abin ba su je ba su gani ba, da darajar da mutuncin da kar ya jawo dalilin da zai kawo matakin soja.
To yanzu kamar yadda kace ba abun da ake ji a bakin 'yan jamhuriyar Nijar, kana ganin cewa kamar sojin suna kamar cusa wasu 'yan Nijar din misali ra'ayin gwamnatinsu na juyin mulki na sojoji, ko kuma dai bai ne kake ganin hakan da
Abin da nake kallo shine kamar abin wani kabilanci yana so ya shiga cikin al'amarin jamhuriyar Nijar, domin yankin da ake kallon zanga-zangar da ake ta goyon bayan soja, inda shi kabilar da wannan shugaban ƙasar da ya juyin mulki daga nan suka fito. Wato idan ka kalli abin da kyau, za ka ga cewa hanyoyin da ya kamata a bi, musamman su wanda suka garkuwa da shi Muhammad Bazoum, shugaban ƙasar Nijar, wanda kowa ya sani in za a yi adalci shekara 2 ya samu a zangon mulkin shi na farko, amma ya fara kawo sauyi Na tattalin arziki, sauyi na tsaro. Ita kuma ECOWAS ta ga wannan al'amura ne da himma da ƙwazo. Ai akwai lokacin da aka so a taka demokuraɗiyya lokacin zamanin Tandja Mamadou a jamhuriyar Nijar 2010.
Lokacin da
Kaga yi amfani da ita ECOWAS ta amfani da wannan damar ta juya mulkin. Shekara ɗaya aka zo aka shirya zaɓen da kanshi ake yanzu. So da ita ECOWAS tana kallon menene maslahar 'yan ƙasar, kuma sannan me maslahar ta, tunda an yadda an yi kamar gidauniya ne na kana da kusa da ni, ina kusa da kai, to me za mu samu da tsarin abin da za mu riƙa tallafa maka da tsaro? Duk matsalar ta gagari ƙasashen nan guda 17 na ECOWAS ɗaya ba za su tallafa ba. Kuma abin da ina so in gaya mutane, ba fa tsakanin Najeriya da Nijar ake wannan al'amarin ba. Mutane gaba ɗaya sun mai da kiɗan Najeriya Nijar, Najeriya Nijar, ba haka abin yake ba.
ECOWAS ce.
ECOWAS ce. Kuma shi shugaba Tinubu fa nauyi biyu gare. Idan ka yarda shugaba ne a Najeriya, ya kamata ya ɗauki matakan da zai kawo ma Najeriya maslaha da zaman lafiya da kwanciyar hankali. To ka fahimci uzurin cewa ba shi shugaba ne kuma na tarayyar Afirka ta Yamma. Najeriya ce ƙasa mafi ƙarfi na harkokin arziki da al'umma na gudumar tewa da alahiyar Afirka gabaki ɗaya, kuma ta fito daga Afirka ta Yamma. Saboda haka Bola Tinubu yana yin abubuwa da zai tsira da Najeriya, domin da kai da kishin ƙasa da san Najeriya ta samu zaman lafiya, to za ka kula da iyakokinmu da ke ɓangaren Nijar, domin mun yi iyaka da su tsawon kilomita kusan 1,500. Idan ka kalla da kyau za a ga duk yadda 'yan ta'addan da suke damu mutane, na ga a cikin shirin jaridun ku har da Birnin Gwari direbobi suna shirin mutuwa. To duka in ka kalli daji na da alaka da wannan yanki na jamhuriyar Nijar. Wato samun wanda zai haɗa kai da mahukuntan Najeriya domin a aiki tare ɓangaren samar da tsaro a wannan yankin shine mafita ga Najeriya, mafita ga ECOWAS. Wannan al'amari in aka bibi menene abin da ake so a cimma a Nijar, ba fa tafiya aka yi neman gwal ko neman wani abin duniya ba. Ita Najeriya tana buƙatar samun zaman lafiya daga wannan yankin, domin kalla tarihi, dukkan abubuwan da aka riƙa samu marasa daɗi da muke ta fama da su shekara kusan 10 a Najeriya na da alaƙa ta kai tsaye da jamhuriyar Nijar. Kuma yadda an samu shugaban da ke bama gwamnatin Najeriya da ECOWAS ɗin goyon baya da haɗin kai domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Afirka. Kuma fa Nijar ta da wani muhimmanci a sha'anin tsaron Afirka ma, musamman daga Afirka ta Arewa, ta tsakiya da ta yamma. Domin ka tafi Kamaru, makociyarsa ne da Chadi suna Santarar Afirka. Idan ka matsa jikin Algeria, daga arewacin kamar ke arewacin Nijar, kana magana ne akan arewacin Afirka na su Algeria da Libya, wanda daga nan kai tsaye ka iya shiga ma ƙasashen Turawa in ka tsallaka ruwa. To kaga ƙasa ce wadda ba wadda za a yi wasa da ita ba ne.
Kamar za ta yi zama matattara ne misali na
Sosai kuwa. Kuma yanzu kaga yayin yan ta'addanci, ƙungiyoyin ta'addanci masu ikirarin jihadi ake ta yi. Saboda haka ni ina goyon bayan matakan da aka wasu ke ɗauka daban-daban daban, sai dai wasu ana yin sauri, kamar yanke wutan NEPA, kamar saka sati ɗaya, kamar ya ɗan takaita sosai.
Haka, na'am.
Amma dai matakan da take ɗauka wanda za su kawo magani ne da kuma jan kunne akan masu yunƙuri irin wannan al'amura. An yi a Equatorial Guinea ne da Mali da Burkina Faso, ga sha faɗo Nijar. Kuma kan makamanta Chad ba tana hannun sojoji ne, ko shi Paul Biya na Kamaru. Wata kan tsarin demokuraɗiyya yana ba mai 'yan ƙasa dama ta adama da su a harkokin ci gaban ƙasarsu fiye da kowane tsari.
To Allah ya kyauta. Mu koma jihar Kano, inda za mu ga inda baya ta fara haihuwa bayan gagarumar nasarar da jam'iyyar kuta NNPP ta samu, inda ta lashe kusan a dukkan ma a wato majalisun tarayya da na sanatoci in banda kalilan da aka samu. A jiya kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta ƙwace nasarar da ɗan majalisa mai wakiltar Tarauni, wato Muktar Umar Yarima, ya samu, inda na jam'iyyar NNPP kenan, inda ta ba shi Honorable Hafizu Ibrahim Kawu nasarar cewa shine halattaccen wato dan majalisar, kuma ta umarci hukumar INEC ta zaɓe da nan da nan ta miƙa masa satifiket na dawowa. Ya kuka kalli wannan?
To ka san mu a mahangan mu ta 'yan siyasa, kuma musamman ni da na fito daga jihar Kano, ni dan karamar kuma gwarzo ne a jihar Kano daga Kano ta Arewa, amma kuma akwai wata ƙungiya da muka kafa, G21 NNPP National Assembly Media, Wato za mu yi aiki ne kafaɗa da kafaɗa da 'yan majalisun tarayyar mu guda 18 daga Kano, sai ɗaya daga Jigawa. 19 kenan, sai guda biyu sanatoci. Shine ake kiranta da G21 NNPP National Assembly Media.
Oh, to.
Abinda muke nufi shine za mu yi aiki da su wajen kudirce kudircen su na alheri ga al'ummar su, domin mu gaya ma 'yan constituency ɗinsu da kuma 'yan Najeriya.
To yanzu kun fara samun koma baya.
To shi dan masu tarayya mai wakilta karamar kuma Tarauni, kuma tsohon ciyaman na Tarauni, Muntari Umar Yarima, kamar yadda ka faɗa haka ne. Wato ba magana ake akan bai ci zaɓe ba, Malam Umar, magana ce aka samu ta Kuma da takardun makarantar canjin suna ne.
Takardun makaranta.
Muntari Umar Yari, Muntari Umar Ɗayyab Ɗayyabu ne kowa daga takardun shi na firamare da high institution shine suka yi bambanci. Kuma ya kare kan shi da cewa dalili ne na lokacin da aka samu matsalar na kai harin na Umar Faruk Abdulmutallab daga dan huntuwan nan, shi ya kawo dalilin da ya canja cikakken sunan shi saboda kai ya kama da wancan. Amma da duka al'amura na siyasa za ka ga wasu na shiga fagen shari'a su kawo wani abubuwan da, amma in Allah yadda jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP daga matakin ƙasa zuwa jihar Kano za su ɗauka ƙara cikin gaggawa domin ƙwato wa al'ummar Tarauni 'yancin su da hakkin su da suka zaɓi jam'iyyar NNPP, domin ita zo na ɗaya. Kuma a cikin duka al'amuran an gabatar mu da alƙalai, amma Allah lauyoyi suna nan suna aiki. Kuma jam'iyyar NNPP ta fara nasara fa akan kujerar sanatan Kano Central, Sanata Rufa'i Sani Hanga, akan Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura na jam'iyyar APC, wanda ko ta tare ta tishi na ya biya kuɗin ɓata lokaci wa jam'iyyar NNPP. Duka zaɓukan jihar Kano, in Allah yadda, kujerun ma da kake gani sun rage kalilan, guda biyar zuwa shida, duka kotu tana aiki a kai. Akwai gwari da yawa da aka yi abin da bai kamata ba, an taka dokokin INEC, za su dawo jam'iyyar NNPP.
To amma
Tare Rima, za mu dawo gidan TV ɗinku na Kaftan in Allah yadda ba lokaci mai tsayi ba, domin ka ga alƙalai sun gyara wannan hukunci, sun tabbatarwa da ɗan jam'iyyar NNPP shi Muntari Umar Yarima hakkin shi da kuma damar da al'umma suka bashi.
Ku ba da kujerarsa,
Kuma yanzu haka shine wakilin taron na majalisar dokokin tarayya, duk da an yi wannan judgment domin ya yi appeal. So da aka sai an jira hukuncin appeal, kuma wanda appeal din ma yanzu alhamdulillah an buɗe ta a Kano, ba sai an zo Kaduna ba. Kuma za ta tabbatar da Muntari Umar Yarima Dama shi ya samu nasara.
Shi ya samu nasara.
Ai wannan al'amura ne wanda suka kawo, wanda suke so su yi amfani da su, wanda duka muna da abubuwan yadda suke tafiya, yadda shi headmaster din ma aka ɗauko shi a jirgi aka zo da shi Abuja domin alƙawura cewa kaza kaza da sauransu. Saboda haka.
To amma me yayi zafi a jam'iyyar ta NNPP har aka samu waɗansu shugabanni na jihohi suka fara ƙoƙarin tawaye ga shi wannan madugu da ake ganin kamar bai taɓuwa? Me ya faru har aka samu wannan baraka?
To ka san harkokin siyasa, Malam Umar, kullum musamman mu da muka ce New Nigeria People Party da NNPP ɗin nan, sabunta Najeriya ne. Sabunta shine haɗa ɗabi'ar mutane a siyasa. Wato siyasa guri ne na gwagwarmaya da kwato ma al'umma hakkinsu, ba wanda za a nemi kuɗi ba. Wasu kuma suna shiga siyasa ne da manufar yau ɗaya in sayar gida, yau ɗaya in yi kaza, yau ɗaya in yi kaza. Bai damu da rayuwar waɗanda dama ita siyasa in ka kalli tsarin ta, magana ce ta a ba ma na ƙasa dama su samu dama domin su taimaki al'ummarsu da community ɗinsu. Shi Sunday Ogonni wanda ake ce ya yi ikirarin cewa Sanata Kwankwaso ya kaza ya kaza, wanda inda Allah ya sa Kaftan TV na cikin gidan TV ranar 5 ga watan 5 ɗin nan na 2023 da ya ɗauki rahoto wanda mun haɗu su a National Secretariat. Jam'iyyar NNPP ta dakatar da jihohi guda takwas a lokacin, wanda aka kama su dumu da antifati yana ciki.
Haka
Wanda
Shi wancan wanda ya yi
wanda ya wannan batun. Kuma a nan ma nake kira ga 'yan jarida da su riƙa tuna wa 'yan Najeriya, idan mutum ya magana a madadin jam'iyya, sai a kalla shi wane ne, a wani platform muke ciki. Baya cikin jam'iyyar NNPP, bai san abin da ake yi ba. Dama an yi amfani da shi a zaɓen shugaban kasa domin a kawo mana tasgaro a zaɓen shugaban kasa, wanda sun yi haka bayan jam'iyya ta bincika dalilan da ya kawo aka samu akasin da aka samu. Wanda na zo nan na gaya maka, in dai an yi zaɓe sahihi a Najeriya, 'yan Najeriya ra'ayinsu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan al'amarin mun samu challenge da yawa daga INEC, yadda logon mu bai fita ba da sauran abubuwa dai marasa daɗi, wanda mu ba za mu ɗauki kuɗaɗen Da ya kamata mu tallafa wa al'umma ɓangaren ilimi ba, da sannan suke ɗaukar mutum 370, ake cewa 370 masters, mu ɗauka mu tafi kotu ba. Mu ne muke da data, muke da hujjoji wanda zai sanya a sauya zaɓen Najeriya. Amma kishin ƙasa da muka yi da cewa shekara 4 kamar yau ne, tunda 2019 na gaya maka a Kano Abba rantsar da shi ya kamata a yi, aka tafi wani zagaye-zagaye dai, amma cikin taimakon Allah ta dawo kuma ta tabbata. Dama maganar zaɓe mu a Kano, Allah ya kawo dama, ya ba ma jagoran Sanata Kwankwaso, ya yi abin da ya kamata ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren transportation, ɓangaren haɓaka tattalin arziki da ɗaga darajar martaba Kano. Wannan ya kawo damar da ko mai tafiya haka akan titin kwasa ya kamo ce, "Mutanen Kano, ku zaɓi wanda za su zaɓe shi," saboda ya samu aminci da ya samu dama ya amfani da ita a wannan lokacin. Kaga an zo an shekara 4 da ta wuce muka haƙura, duk da mun tafi kotu mun mata bayani, kotu dai ga abin da ta zama saboda yanayin al'amuran da cin hanci da rashawa na Najeriya. Amma shekara 4 aka ta zagayo, kuma abin da aka shuka din an zo an girba. Su sun dama faɗuwa suka yi, sun ƙi karɓar ta a 2019, amma kaga yanzu sun karɓa. Nasarar mu kuma da aka ce an ɓoye 2019, kaga a 2023 Allah ya bayyana ta. Yanzu a jihar Kano a kwana 60 Excellency Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar kammala aika sama da 200 daban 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 daban.
Kammalawa ma, ba wai Farawa ba.
Kammalawa ma. Yanzu ka ɗauki asibitin
Baya da rushe-rushen.
Ai rusan alƙawari.
Ko da yake na ga abin Ya yi sanyi ma yanzu, kamar an daina ne.
Malam Umar, Wata kan ba daina aka yi ba. Al'amura na ci gaba suna tahowa ne step by step, ji bature, sannu sannu. Masallacin Idi, wanda kowa ya sani yadda yake ciki a halin baya, da Sanata Kwankwaso ya zo ya ɗauki matakin gyara masallacin Idi ma da inganta shi da interlock, da yadda aka ɗauko glass irin bulletproof ɗin wanda in ana sallah zai ba ma shugabanni, tun da nan sarkin Kano da gwamna ke sallah, zai ba su kariya ta tsaro. Amma aka rashin kishi aka riƙa balle wannan interlock ana saidawa, ana wawashewa, aka mai da gurin ibada mafi girma a arewacin Najeriya in ba ƙasashen Larabawa ba, a je a yanka, ana yayyankawa, ana saidawa. Abin takaici, har da 'yan kabilar Ibo, wanda ba laifi ba ne a saida musu da guri, amma tun da addini ya bambanta, an zo an samu katan katan ɗin giya a ginin ƙarƙashin ƙasa da aka yi a masallacin Idi. Sannan akwai Daula Hotel, campus ne na KUT Wudil, Kano Technology University Wudil, aka zo aka buɗe a nan ɓangaren hospitality.
Shi aka mai da shi hotel.
Shine aka zo aka rushe gini tun Audu Bako. Malam Umar, rodi ya kusa kaurin hannunka. Amma rashin kishi, rashin ba ɗauki Kanan a matsayin da ya kamata a ɗauke ta ba, an ɗauki Kano a matsayin gurin da za a zo a yi kasuwa a samu kuɗi. Aka zo aka sai ma da wani zo na gina hotel. Hajji Camp, shekara sama da 60 duk arewacin Najeriya nan ake zuwa ana sai alhaji ya sati guda, kwana 10 kafin ya tashi. Nan ne wani ta mallaka, har da police station, har da kotu, har da banɗakuna sama da 170 da wani abu, gidaje sama da 600. Amma aka zo aka rushe, aka tashi mutanen wanda in sun dawo alhazai nan suke sauka kafin kayan su ya iso su tafi gida, sannan in za su tafi nan suke sauka. Wata kan Allah ya kawo ma jihar Kano ceto na sabunta Kano. Kano fa dindin take.
Da me take?
Dindin irin cikin duhu. Ba za a iya sa fitilun da za su kuma tsaron ƙasa a wannan zamanin da ya taɓarɓare, sai da irin street light ɗin nan yana taimakawa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu. Saboda haka aikin asibitin Hasiya Bayero ya fi biliyan 1, amma rashin kishi yasa aka sai da shugaban jam'iyyar su miliyan 6. Shi ma miliyan 6 fa bai biya ba.
Wannan zargi ne ko?
Aka kori, a to abin ya tabbata, tunda an kori jami'an lafiya na asibitin, an kawo yan private, wanda kowa ya sani duka arewacin Najeriya ba asibitin yara kamar na Hasiya Bayero. Amma alhamdulillah, gwamna Abba Kabir Yusuf ya sabunta wannan asibiti da kayan aiki, an gyara shi, ya kuma hayacin shi, bai ma taɓa zama kamar haka ba.
To amma
Sarkin Kano ya je ya ziyara, ya gani da idon shi. A kowane lokaci daga yanzu za a je a kaddamar da shi. Kogin Jakara tun daga Goron Dutse kilomita 6 ne, kilomita 6.7 ne. Cikin taimakon Allah, Sanata Kwankwaso ya kusan kilomita 2 da wani abu.
A wancan lokaci.
A yawancin lokaci ba sa kwalta ba, amma an yi drainage, an yi abin da duk ya kamata. Amma aka zo aka cika shi da bola, an yi tifa tafi 300 wajen kwashewa. Yanzu alhamdulillah, kafin cikar gwamna kwana 100 a ofis, a nan zai buɗe wannan hanya mai tarihi. Gaba ɗaya ƙazanta da jagwalgwalan Kano a nan yake.
Ƙasa drainage ne, sama kwalta, gefe da gefe kuma shaguna za a yanka da plazas da al'amura na commercial na abubuwa domin a bunƙasa tattalin arzikin Kano.
Kana nufin rushe-rushen nan bai dakatar da aiki ba?
Ai aiki ake ba dare ba rana. Gwamna zai bar ofis ƙarfe 3, ƙarfe 3:30. Ka tambayi kana, ƙarfe 8:30 ya dawo ofis. Dama aiki zai kuma ƙwararren injiniya ne. A lokacin Abba Kabiru Yusuf aka samu nasara, aka yi manyan-manyan abubuwa. An gina birnin Kwankwasiya, an gina birnin Amana, duk arewa babu irin shi. An gina Bandirawo, sannan an zo an samar da gadar Ƙofar Nasarawa, Silver Jubilee. Duk Najeriya an kai browsing yanzu gada mafi kyau a Najeriya za ga gadar Ƙofar Nasarawa ce. Sannan ya zo ya gina Kabuga, ya gina Gadon Kaya, sannan ga kusan kilomita 3 da wani abu na Sabon Gari tun daga Wafa har Yan Kura.
To bari mu kutsa wani ɓangaren.
Lokacin shi Kwamishinan
Ana ganin kamar yunkurin Kwankwaso na ƙoƙarin ya kai ƙeyar Ganduje ƙasa, amma gashi likafa tana ci gaba, ya zama shugaban jam'iyyar APC.
Malam Umar, ka san mu harka 'yan siyasa, kullum ina cewa mu 'yan siyasa mai ra'ayi daga nesa yana kallon abubuwan ba yadda suke ba. Amma mu mun sani Ganduje baya ya ci.
Baya ne haka?
Sosai kuwa.
Ta yaya?
Shi ma san baya ci.
Ta yaya ya ci baya tun da ya a ce shi ne shugaban jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya?
Ai shi ne, ai shugaban Kwankwaso ya kafa shugaban jam'iyya. Yanzu da jam'iyyar NPP da ta kawo nasarori, muke da 'yan majalisu a Taraba, muke da su a Bauchi, muke da su a jihar Nasarawa, wanda ma za mu samu nasarori a kotu da yawa. Akwai sanata Injiniya Abu Alfa daga Neja Zone A, akwai sanatoci irin Excellency Atan Magir daga Borno Central. Akwai gurare da yawa da aka yi abin da bai kamata ba, aka taka dokoki na zaɓe na INEC, na kundin tsarin mulki. Kuma za ka gani, za ka ce na gaya ma, jam'iyyar NPP za ta faɗa a nan gidan tibin ta yi nasara a kujera kaza. Ai shari'o'in sun fara zuwa ƙarshe. Sati 2 mai zuwa 3, Allah yadda, mutanen Taraba za su karɓi sabon gwamnan su, Profesa Sani Yahaya, domin duk abin da ke faruwa a kotu na tribunal ya nuna cewa jam'iyyar NPP tana kan nasara kuma za ta karɓi gwamnati a Taraba State. Sun kira ma a zo Abuja a waye a raba gwamnati. Abin nan ɗinsu, tim ɗinsu na lauyoyi, tsohon ministan shari'a Kanu a Gabusan kusan wata shi 2 a Abuja ya ba hujja. An kawo bayanan BVAS da al'amura na waɗanda jam'iyyar NNPP take da su a jihar Taraba. Kuma Kwankwaso ne naɗa Professor Rufai Ahmed Alkali a matsayin national chairman na jam'iyyar NNPP. Kwankwaso kuma ya kawo, bayan samun sato kasa kaɗa aka yi da shi, an kawo Honorable Kawo Abba Kawo Ali daga Borno State, wanda shine acting chairman a yanzu. Saboda haka shi Kwankwaso naɗa chairman party yake. Shi wancan da bai taɓa naɗawa ba, ba a taɓa naɗa shi ba, shine suke ɗauki. Kuma tarihi ya nuna cewa ai kujerar gwamnatin jiha gaba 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 take da party chairman. Kowa ya sani Barista Ezenwo Wike daga jihar Rivers shi ya kawo Prince Uche Secondus, da suka samu matsala kuma shi ya dalilin cire shi. Ko Obaseki daga idan da kawo rahoto tsakanin shi da Philip Shaibu, ai shi ya kawo Oshiomhole ya rasa kujerar shi tun daga matakin mazaɓa zuwa local government. So da ai ya faɗa ma a cikin jawabin shi cewa in yana bara mu dawo, in ma mun dawo mu taho da zuciya ɗaya, a haɗa tare, a ba mutanen su mukami, in kuma suna sanya minista su ba da dama a yi, amma kar a zo da nufin korarsu. Gwamna Abba Kabiru da sanata Kwankwaso in sa su kori Ganduje daga APC, wata ɗaya ya yawa. Ba mu da buƙata a jam'iyyar APC saboda ta jefa 'yan Najeriya a halin kakanikayi da zulumi da ɗarɗar. Duk ɗan Najeriya cikin kwanciyar hankali. Kana kallon harkar nan ta man fetur, dala ta tashi, yana magana ake ta fetur ba zai tashi 900 ake magana 950 karan farko a tarihin Najeriya. Wani al'amura ne waɗanda rashin kishin
Amma wannan ai ba laifin APC ba ne ba, saboda yanayin
tattalin arziki a hannun wa yake? Tun da suka samu dama shekara 8, talaka sai dai ce yau yana tunanin kamar an gama shan wahala, yau gobe sauƙi zai zo, na gobe sai ya ga yafi na yau. Shi muke ga wa 'yan Najeriya kullum abin da muke faɗa cewa ka buɗe idonka, tunda ta kai matsayin da za a karɓi taliya ta 350 da turmin atamfa da ɗan kuɗin da ba za ka iya cefanen sati guda ba. Ka ɗauki rayuwarka ta shekara 4 ka ba wanda zai riƙe ka shekara 4. Yanzu gashi kana kallon harkar karatu, jami'o'i sun ninka su 200, ba a taɓa hawa farashin.
To ɗan Alhaji, batutuwan suna da yawa.
Jam'iyyar APC da gwamna Ganduje, mu mun yi fatan alheri, amma sai muka kalli cewa dama tunanin APC bai wuce su ɗauki irin mutum irin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ba, wanda yanzu fa abin farauta ne a hukumar gwamnatin jihar Kano, wanda kowa ya sani guje-guje yake, ya tafi kotu Cewa a hana a kama shi.
Amma kamar ana ganin zargi ne a tunda ba a tabbatar ba tukuna.
To ai hukumar EFCC ita ce babbar hukumar da take yaƙi da canji da rashawa. Ta tabbatar da, zan kawo ma shafin jarida da ya tabbatar da gwamna Ganduje wannan bidiyon na gaskiya ne. Sannan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ta ɗauko ƙwararrun masana tace fina-finai da sanin hoto na haɗawa da na gaskiya, ta tabbatar da sahihancin wannan bidiyo. Yanzu ma wanda ke jagorantar shari'a na ɓangaren gwamnatin jihar Kano san ne wanda kowa ya san shi, Femi Falana. Saboda haka mu mutanen Kano an kawo tsarin da in Allah ya yarda su shi ma Gandujan da kanshi, yadda wanda ya gada ya ajiye ya gudu, shi ma haka zai aje. Jam'iyya ce da ba ta da manufofi ga 'yan Najeriya.
Amma kuna da tabbacin cewa misali in aka koda an je ga yanke hukunci din aka same shi bai da laifi, za a wanke shi, ba za a amfani da wata dama ta siyasa ba?
Ai mu wanke muke, mun gaji Malam Ibrahim Shekarau, shekara 8 yana gwamnan Kano, ba mu yi ta da kulli. Mu zuce mu wanke take, kakan mu shar ka gare ko mu bi a gwamnati, amma ka ɗauka rahotannin Kano kana magana auren zawarawa, tallafi ne na musamman. Allah ya sa mutane sun ci wannan gajiya. Mutum 8,000 aka ya ci gajiyar aure a 2015, 11 zuwa 15. Yanzu ma gwamnan Abba Kabir Yusuf ya da wannan manufofin harkokin scholarship na ƙasashen waje wanda aka ba dan uwana, dan karamar kuma ta na Gwarzo, Kabiru Getsa Haruna, executive secretary na hukumar tsarin ba da tallafi, scholarship board.
To da Alhaji, bari mu ji muryoyin masu kallon mu kai tsaye saboda a lokaci ya fara ja. To ga wannan kira na farko ya katse. Ga dai lambobin akan akwatin talabijin ɗinku, kwa iya shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba domin ku ba da taku gudumawa, musamman a cikin wannan sharhi tare da wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda muke duba wasu daga ciki, musamman abin da ya shafi juyin mulki a Nijar da kuma rigingimun suna jam'iyyar APC, wanda a jihar Kano har kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta ƙwace kujerar ɗaya daga cikin 'yan majalisar tarayya daga Tarauni na jam'iyyar a NNPP din a zauren majalisa. To ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimake mu Gwango, ina maka Da wanda ake da kuma wajen dago.
Amin. To masha Allah, muna godiya, alhamdulillah.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo Mazarin.
Sulaiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, kuma mun ji labarai, Allah ya saka da alkhairi, kuma wanda ya ji hankali na wato musamman na shi wannan harkokin matsalolin suka addabi wato ƙasar Najeriya da kuma Nijar, wanda aka ce ita ECOWAS ta ba da sojoji koma ta wannan yanki, to gaskiya daga.
Haka ne.
To a zahirin gaskiya wannan yaƙi da ake neman dai a ƙasar nan, ko wani talakan ƙasar nan wanda duk yake da hankali baya goyon bayan wannan matsaloli, wanda muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya takaita mana wannan matsala, Allah kada ya sa wannan al'amari ya faru. Addu'o'in da muke yi, Allah wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa ta Nijar da kuma Najeriya. Wanda lalle wannan ba babban al'amari ne wanda in ya faru a cikin wannan ƙasashe ba abu ba ne wanda bai ji daɗi wanda za a ce ya haifar da samun ido. Wannan muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya takaita mana shi, Allah ya cire mana wannan matsalolin ka addabe mu a wannan yankuna namu.
To masha
Sannan abu na biyu, maganin nan ta wato wannan harkar ministoci da aka yi na El Rufai. To a zahirin gaskiya kusan in ce ma wannan majalisar ɗin.
To ina jin mun rasa Sanusi, mun rasa wato Adebayo Suleiman Adebayo. Assalamu alaikum, ga wani mai kira na gaba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina kwana, ina gajiya?
Eh, lafiya kalau, alhamdulillah.
Sunana Haruna Aliyu ne daga.
Ah to wala Haruna, barka da shigowa.
Ya gari a bayan kwana biyu?
To alhamdulillah, ka koma lafiya?
Lafiya alhamdulillah. To a gurguje saboda lokaci, zan yi a magana ne akan yanayin matsalar Nijar. Wato in ka tsaya kai la'akari a Malam Umar, me yasa ake yawan juyin mulki a Afirka? Sojoji musamman 'yan shekaru 2 nan zuwa 3. Wannan alama ce ta nuna cewa dimokuraɗiyya a Afirka ba ta amfanar mutane. So da haka mutane ba ta da yanzu to ka duba kasan mu Najeriya. Yanzu wani amfani muke ci na dimokuraɗiyya a halin da muke ciki yanzu? Malam Umar, ta kai fa yanzu ga talaka zai jira in an dafa taliya a gidan wani, ruwan da aka tace taliyar yana jira a bashi ya san kima da zai domin ya ci gobe ya shi da iyalansa.
Subhanallah.
Wannan shine abin da dimokuraɗiyya ta kawo. To irin wannan dimokuraɗiyyar me ya amfanin ta a gurin 'yan Afirka? To shi ne yana daga cikin abin da sojoji suke kutso kai su juye mulki. Kuma shi dama shi soja ana ce Juyin sa dama ko mulkin sa an ce mulki ne na gyara, wato corrective regime ne a turanci. So sukan zo ne domin su gyara abubuwa, in sun gyara abubuwa su kula akan sai su ba su. So shi kansa wannan Bazoum ne, inda kishin ɗan Nijar ne da shi, da a wannan lamari din bai kamata ma a ce da sai kawai ce shi ya haƙura, ya haƙura, ya ajiye, kar a yi tashin hankali in dai don mutane da yake. Amma kaga ya keke kasa, ya kene shi bai saranda ba, sannan kuma ga halin da ake so a cusa a cikin kashe mutane. Me ya ribar dimokuraɗiyyar sa in dai har za a jawo jini gare su a sa su zuba a Nijar? So wannan gaskiyar magana shine mutanen Afirka zauna su tsara irin tsarin mulkin su na kansu. Wannan dimokuraɗiyyar da aka shigo mana ita ta mulkin mallaka a kaikace, a watsar da ita. Mu zauna mu tsara mulkin mu daidai da al'adar mu, daidai da addinin mu, daidai da tattalin arzikin mu. Amma in dai ba haka ba, za mu ci gaba da aron dimokuraɗiyya ne, wato tsarin mulkin wasu, to ba mu da ranar da za mu zauna lafiya a Afirka. Wannan shine abin da
To Malam Haruna Ningi, muna godiya da wannan ra'ayi naka, sai dai yarinya ta ki barin ka sosai ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ga ina jin wancan kira ta katse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Barka da safiya.
Yawa, barka ka dai.
Umar Gombe, an tashi lafiya?
A lafiya, Habu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
Yawa Umar Gombe, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla, na ji sharhin kanin jaridu.
To, na'am.
To abin da yake faruwa dai a wannan iyaka tamu ta jamhuriyar Nijar, ya kamata ne a ce a kai zuciya nesa. Saboda halin da ake ciki akan iyakokin mamunan yanzu, gaskiya abubuwan da ake ma'amilan ma ba ta daɗi a yanzu, ta riga ta lalace, komi ya riga ya tsanance, komi ya yi tsada a nan. Kuma shi babban bako abin da zai duba da shi, duk da yake zabi a cewa kamar Najeriya, kamar ina goyon bayan su wannan ECOWAS ɗin su nuna ƙarfin soja. Ba haka ba, mu da muke dangantaka da su, musamman mu nan jihar Katsina, to mu muke ganin tashin hankalin da ke faruwa, saboda in ka duba za ga hidindimin kasuwanci ga baki ɗaya sun taɓarɓare, ba abin da ke tafiya yanzu. Kuma su kansu mutanen Nijar ɗin yanzu sai su sako a ƙasa su tsallako su ɗan samu a tunda an hana shigarwa da abinci, to sai dai su tsallako da ƙafafuwan su su ɗan nemi abin da za su ɗan ci su koma to su koma. To kaga in aka ce an kai ga haka, to kaga abu zai kasance ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mu shawarar da muke ba su wa'annan shugabanni, ya kamata a ce a kai a yi sansanci ne na ruwan sanyi, saboda shi soja, tsakanin soja da soja baya son rainin wayo. Shi soja ya yadda shi ya duk wahala soja ya mutu, shi dan ya mutu a wajen shi, shi wannan ba wani abu ba wani abu wahala ba ne. Shi wannan ado ne ma, shi ado ne ma dan ya mutu a wajen filin yaki. To tsakanin soja da soja dole dole ne sai an samu daidaito, ka fahimta? To abin da muke fata mu dai a nan, abin da muke fata a nan, shi shugaban ECOWAS ɗin, shi wannan Bola Ahmed Tinubu, ya kamata a ce duk shawarwarin da manyan arewa suke bashi, musamman mu na nan arewa da manyan mutane da suke bashi, na cewa ka auka mu wannan ƙasa da yaƙi, saboda in aka auka mu wannan ƙasa da yaƙi, wata kan ba inda zai ci in ba Najeriya din ba. Mu nan jihar Katsina da Sokoto da Zamfara, to mu ne wannan yaƙin gabaki ɗaya zai cinye kuma zai mamaye, kuma a yanzu haka ma ya fara cin mu. Kuma ta wannan tsadar wannan kuɗi da kaji ana cewa canjin kuɗi ya tsada, dina dilin da wannan abin da ake, wannan faɗin da ake yi da tsakanin Nijar da Najeriya. Saboda haka fatan mu a nan, Allah Ubangiji mu Allahu ya kawo mana zaman lafiya, a samu daidaito domin
To Allahumma amin, Abu mai kantin sauƙi.
Wannan abu. Sai kuma magana jihar Kano.
To hanya muna da lokaci.
Na'am.
To a gurguje saboda ba mu da lokaci, ga mutane a kan.
Jihar Kano, wannan kujera tamu da ita wannan kotu da an insha Allahu rabbi za a je za a
To ashe dan NNPP ne.
Wannan kujera duk yan amanya ne suka kawo da wannan kutan gwiwa din, insha Allah kuma Allah zai mana maganin su, za mu an so wannan kujerar tamu insha Allah rabbi. Ina babban bako, Allah sa hukuma gidan shi lafiya. Kuma tare da Habu ba mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina, tashi lafiya.
To madalla Dabai, muna godiya ƙwarai, ashe na gida ne. Assalamu alaikum.
To ku cire mana. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na.
Umar Gombe tare da babban da Abubakar Ibrahim da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka da Hausa.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar a Kwantagora.
To madalla, barka da shigowa.
Umar
Gombe, jiya kun yi wata magana wadda da kai da Abubakar Ibrahim wadda nake so in fahimta. A wai Hausar nan ta Kano ce ko dai ta ina?
Wace Hausa ce?
Cewa idan gemen dan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ka ruwa, to wannan Hausa ta Kano ce, Umar Gombe. A harka ta daidai, idan gemen dan uwanka ya kama da wuta, to ka ɗebo ruwa ka watsa mashi, ba kai ka shafa na maka ruwa ka tsira kenan ba, bai yi ba.
Eh, ka taimake shi ku kashe wutar tasa.
Zan je ni ƙasar Nijar.
Na. Bismillah, bismillah.
Magana na gaskiya, gwamnati ba da gaske take lamarin gaba, kuma ba tana so ta tausaya mana ba. Idan in ana magana ana cewa wai Tinubu ba shi kaɗai ne ƙungiyar ECOWAS ba, mun sani, amma shi ne shugaba. Ba mu samu waɗanda ke bin shi ba sun ce ba mu yarda da abin da kai ba. Sannan mutumin da shi ke faɗa, ko da kurari ne yake yi, ba maganar da yake faɗa ba ita kamata ya faɗa ba a matsayin shi na shugaba. Sannan idan ana so ita ƙungiyar ECOWAS tana son abin ga a ce matsala ne, dalilin waɗanda su tura suka samun daidaito ko su ga waɗanda ya kamata su yi magana da su, amma ga su Lami da Sunusi ya je ya yi magana da su, mu ba mu ji sun kira shi sun ce ya kai da su, wata hanya ka bi ba, saɓanin a ƙara sa shi gaba don a ce matsala a sun yi watsar da shi, saboda su ECOWAS su ne dai shugabanni, su ya kamata su yi ba wani na daban ba. Kuma ko daga ina kake aka ce ka kawo gudunmuwar da ta kawo matsala, ya kamata a dube ka, ba ni girma na ya kamata ka duba ba. Amma ka ga ba su yi aiki da wannan ba. Iyakar su dai kawai suna magana mataki na ƙarshe, kullum haka za a kama wani a za a kai ga mataki na ƙarshe. Da suna son gaskiya sai a ce su Lami da Sunusi cuto Bazoum a hannun tun da har yana magana da su ya samu dama. Idan ya dawo hannun su aka anshe shi suka ba shi aka yi ta bin hanyar ta gagar, to da ya kamata su je. To shi wanga dan jam'iyyar ANPP Umar Gombe, kamar yadda yake cewa ranar kaza ga watan kaza zai dawo in Allah ya yarda. To ina ganin da shi ake shan miya, gada daga baya a kira hannun shi ga miya ya ce Abba Kabiru Yusuf bai yi ba, kada ya faɗa mana haka nan don muna sauraron Abba Kabiru Yusuf ya ce ya yi daidai, mun ɗauka ya yi daidai kuma yana nan daidai. Gada daga baya ya dawo ya ce bai yi daidai ba. Ina muku fata alheri.
To da Hausa, muna godiya ƙwarai da wannan, duk da jiya ka katse layi ta katse ba mu ji ka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
To Sani Muhammad, barka da shigowa.
A gurguje, ka gani shugaban ECOWAS. A mu dai kiran mu ga Afirka kuma da 'yan Najeriya, ba ma buƙata a ce a ɗauki ai harkar nan ta ƙarfin soji.
Haka ne.
Domin kaga an ka ɗauki harkar nan ta ƙarfin soji, gaskiyan magana da 'yan Nijar da mu 'yan Najeriya wasu duk kaga za mu samu matsala.
Gaskiya ne.
To kiran mu dai ga ita shugaban ECOWAS da wannan sojojin da suka yi juyin mulki, su yi wa Allah zuwa Annabi su ba da dama su buɗe kowa a samu a tattauna da su a walwale matsalar nan. Ina ga ita ce mafi mafita, amma a ce a kowane lokaci irin wannan abu yana faruwa, to ka gani gaskiya sai a hankali.
Gaskiya ne.
A maganar dala, gaskiyan magana dala ta tashin gwabran zafi. To a kiran mu dai gaskiya, Ubangiji Allah ƙara magance mana wannan matsala, amma a ce dala ta kai 950 ko ƙasa da haka, kaga shi ma gaskiya abun dubawa ne.
Gaskiya ne.
A magana Abba Kabir Yusuf na cewa ya kammala ayyuka a Kano. A to da yake ni dai ba ɗan Kano ba ne, amma gaskiya ni da nake ji a ce yanzu har ya kammala wasu ayyuka nawa ne ba ko ce. A to ka gani gaskiya to ya dai goyi bayan fati da ne, amma in dai haka din ne, muna zamane da 'yan Kano a nan, har yanzu ban ji an ce ga aikin da Abba Kabir Yusuf ya kammala ba. To ka gani ko shi dai ya taso ya yi magana ba ko ya kare shi, amma gaskiya inda ya yi ayyukan nan duniya za ta sani, kuma mu ma ko da ke ba can muke ba za mu dan ma ayyukan an kammala su za mu gani, jaridu ma za su nuna muna. Ka gani tsakanin da Allah.
To Malam Sani zai amsa maka a gurguje, wataƙila ko shi ma ya yi makuwa ne ko hakan yake nufi.
Bari za mu kai ga gare shi insha Allah za ka ji batunka.
To ba damuwa, da fatan za a tashi lafiya.
To Allahumma amin. To ina jin Malam Sani kai ne mai kira na ƙarshe, ina ga Malam Abubakar lokaci yana hararan mu. To ɗan Alhaji kana da 'yan mintoci kaɗan, minti 4 ka mai martani.
To alhamdulillah, kusan na fahimci ra'ayin 'yan Najeriya da ke sassa daban-daban na ƙasa, kuma ni ma ana tare da su. Kusan shi daga Daba ya ce wanda ɗan Kwankwasiya ne mai daraja ne, kuma ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma ya faɗa cewa kamar ina da goyon bayan ɗaukar matakin soja. Zan ɗan gyara mai kai tsaye, ba na ce ga matakin, amma na goya bayan matakan da kawai suke nunawa.
Ba lallai duka na soja ne ta ɗauka
ba. Ai ba na soja ba take ɗauka ba. Kuma Nijar ba ta isa yaƙi ba, Najeriya ba ta yaƙi Nijar ba. Dukkan wani abin da ake magana ake akan a je a faɗa wa Nijar da yaƙi, a karkashe mutane, a karkashe sojoji, su ma su kawo hari. Magana ce na shugaban ƙasa da ya taking over, kamar ya garkuwa da shi shugaba Bazoum. An san hanyar da za a bi mana da ƙwararrun sojoji yan kundin bala da za su zare su saka Bazoum ɗin a wuce gurin. Dama an ce su yi, in ba su yi ba a yi. Aiki ne kamar kai ne kana da yaro da ɗan shekara 5 ko 7, sai ka ce kul ya aje abu kaza, sai ya ki ajewa. Ai in ka tashi Barazana za ka yi bai in yaki sai ka je ka ƙwace, domin ka fi shi ƙarfi.
Aka yi barazana.
Za ka ƙwace idan su biyu ne suke rigima, sai ka karɓe wanda ke da gaskiya, tunda kana zaune abin ya faru, sai ka ba mai gaskiya abin shi. Abin da ya kamata shine sasanci da kuma tabbatar da daidai.
To a gurguje, Sani daga Karmu yana kalubalantar, ya ce bai ji ba.
To zan gaya mashi ya kira tun muna tare da Kanawa, ya tambayi Kanawa. Abba Kabir Yusuf, akwai makarantun kwana na SIS, School Islamic Study, duka lokacin 44 Abba gabaki ɗaya na kan kammala su. Shi nake nufi da kammalawa, kafin kwana 100 shi an gama su. Aiki yayi nisa. 5 km na lokacin 44 duka an ci gaba da aiki.
Eh, amma ba kana nufin tun yanzu har ya kammala ba?
Eh,
mata nan da kwana 100
za a kammala su. Bikin kwana 100 za a kammala wannan makarantun. Sannan kuma kaga asibitin Hasiya Bayero, kamar yadda na kawo misali, ai ya shiga mummunan hali har ma ya bar gwamnatin Kano, amma an karɓe shi kuma an gama. Wannan aiki ne kammalalle. Sannan gyara fitilun birnin Kano, sabunta injinan da zuba musu mai da haska su, an yi kuma an kammala a cikin ƙasa da wata 2 ɗin nan. Sannan idan ka kalla da kyau za ka ga auren zawarawa ya dawo har an kammala. Mutum 1000 ne, mace 1000, kamar yadda shugaban hukumar Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayani, namiji 1000, mata 1000, duka an cike fan. Wannan aiki an kammala. Kawai dai za a ce gobe za a ɗaura auren. Aiki ne mai zaman kanshi kuma an kammala. Sannan scholarship ɗin ɗalibai, kamar yadda na faɗa, wanda aka ba shi wanda Rabul Kabiru Getsa Haruna daga karamar kuma Gwarzo, lawa gama ɗin deputy gwamna, shi ma ya zo an kawo, an yi screening ɗin ɗalibai sama da mutum 508. A cikin mutum 800 da suka nema, an tace mutum 500 wanda suke da hazaƙa, suna da first class a university a Najeriya. Su za a ba dama su tafi ƙasashe 14 na duniya domin ƙaro masters digiri na biyu kenan a Hausa. Saboda haka wannan shi ma kamalalle ne, an ɗauka an taho nan Abuja, ma'aikatar harkokin waje, domin tabbatar masa da visa da passport nasu na gama zama ready za su tashi. Kuɗin an ware, makarantun an nema. Wato nasarorin sun da na faɗa na ce ya kammala ayyuka 200, da lokaci da dama da na zayyana mai guri kaza ana aiki kaza an ci gaba. Kogin Jakar nake magana yanzu an kwashe sama da tifa 300 da na faɗa a hanyar, kuma ana kan zuba kwalta. In yana so ya kira mutane ke Goron Dutse da ya shafi wannan unguwa zai ji. Kuma nasara ta jam'iyyar NNPP da Kwankwasiya a jinin mu take. Mu jinin Malam Aminu Kano ne, mu yan gwagwarmaya ne. Shi yasa yan Najeriya zan amfani da dama a gaba ta ƙarshe su kwantar da hankalinsu. Mun ga harkoki na mulki dan arewa maso yamma shugaba Muhammadu Buhari da abin da Bola Tinubu ya zo dora, al'amura ne marasa daɗi na takaici na kash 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 da wayo Allah. In Allah ya yarda shekara 4 ko in ce 3.5 masu zuwa, yan Najeriya Kwankwaso na nan kuma ya shirya ceto ƙasar nan da 'yan Najeriya. Ba lokacin siyasa ba ne, amma na gaya mutane ne tunda sun ga taliya ga inda ta kai su, Tinubu a tafa ga inda ya kai su. Mu ko mun zo mun gaya musu
Kwankwaso. Taliya ce ko cancanta aka yi? An yi
Taliya ce. Ni fa na ji zaɓen nan, na yi zaɓen shugaban ƙasa da sanata da rep a Abuja. Na hau mota na tafi Kano, na zaɓi Abba Kabir Yusuf ya kasance kamar yadda nake faɗa. Ai mu Abba jinin mu ne, mu jinin Abba ne, mun tsotsi mama na fafutuka da gwagwarmaya tare da Abba Gida Gida.
tare da shi,
Kuma Abba yana kan layi na ceto Kano da Kanawa.
100% nasara a cikin wata 2. Alhamdulillah, Kano ta kuma hayyacin ta kamar na faɗa, fitilu sun dawo, ci gaba na walwala da ɓangaren. Ka duba ga yadda kwamishinan ilimi, tsohon shugaban jam'iyyar NPP jihar Kano, Umar Harun Doguwa, dan aljanna ake ce mai a Kano, yadda ya ziyarci sama da makarantu 200 a cikin wata 2 domin ya kalle da za a gyara kujerunsu, abin zama da ba da dawo da Kuma a gaban ƙarshe ina taya Honorable Hashimu Dungurawa, sabon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano.
lokaci ya
Kuma alhamdulillahi jam'iyya ta dawo hayyacinta bayan samun Honorable Kawu Abba Ali daga Borno, wanda dama shine zonal vice chairman North East, shi kirkirar jam'iyya. Al'amuran jam'iyya sassa daban-daban Najeriya, wannan gidan TV za mu dawo mu ga masa a guri kaza mun yi nasara, a wuri kaza mun yi nasara.
To madalla, to muna godiya da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
To masu kallon mu, saboda lokaci kuma duka-duka a shirin na sharhin jaridunmu na wannan safiya ta Juma'a a nan zai da sa'aya, sai a dakace mu wani mako na gaba. Yanzu kan a madadin Abubakar Ibrahim Muhammad tare da abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda mataimakin sakataren kuɗi ne na jam'iyyar NNPP a nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin sauran injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shirya zo gare ku kamar da kuka gan shi, muke ban kwana da ku sai kuma mako na gobe idan Allah ya kai mu ranar Litinin, ku tare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.